Yana la'anar jihadin shine mai nau'i na haƙuri akan da'awa. Da ka fara da'awa za a canza maka suna, domin da'i na farko sunan shi Muhammad, saboda nagarta suka sa mishi Al'aminu. Yana fara da'awa sai suka sa mishi Azzamimu kuma. Da suke ce mishi Muhammadu Al'amin, Muhammadu amintaccen Allah. Yau kuma sai suka dawo suna ce mishi Muhammadu Nizzamim. Suka dawo suna zagin shi, suna mishi sharri, suna ziga ƙauyawa da wawaye a kan shi. Har jita-jita ta kai wani ba ƙauye a ƙauyensu boka, cewa wani saurayi Muhammadu ya taɓu, aljanu sun kaɗa kan shi yana zagin alloli. Boka ya haɗo kayan aikin shi ya shigo birnin Makka. Yana zuwa ya ce, jama'a ku nuna mana Muhammadu, na ji an ce ya taɓa yana zagin alloli. Aka ce haka abin yake. Ina yake? Suka ce gashi nan, suka nuna shi. Ya je ya samu annabi cewa labari ya zo gare ni, aljanu sun taɓe ka kana zagin alloli. Tuni kuma ina magani shine na kwaso kayan aiki yanzu in taimake ka ko kana buƙata. Kaga da yake annabi mai da'awa ne, yanzu kai in kai ne yanzu nan sai kai kutufo ka harbe shi. To kaga ya tabbata mahaukaci, sai a nemo jama'a riƙe ka, sai a fara aiki, ba haka ba ne? To amma sai annabi ya ce inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kafin annabi ya faɗi abin da zai faɗi, wannan shimfiɗa kenan, wannan khutbatul haja kenan. Sai wannan mutum ya ce a'id alayya kalamaka hadha, ka maimaita min zancen da naka akwai daɗi. Sai annabi ya sake maimaita mai, ce ka sake maimaita min akwai daɗi. Sai sake maimaita mai, sai ce ka miƙo hannunka. Annabi ya miƙo hannun shi, sai wannan mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah ashhadu annaka rasulullah. Ya ce na ji waƙoƙin mawaƙa, na tabbatar kai ba mawaƙi ba ne. Duk wani surkulle na masu surkulle ya ce na ji. Bokanci kuma na tabbatar ba bokanci kake kamar yadda ake jita-jita ba. Na tabbatar annabin Allah ne kai kuma na musulunta. Ka sake miƙo hannunka in sake karɓan kalmar shahada in kai wa mutanen ƙauyenmu musuluntan maka da su kafin ka zo. Annabi ya sake miƙo mai hannu ya sake bashi kalmar shahada ya ɗauka ya kai wa mutanen ƙauyensu. To annabi mutum ne mai alheri. Hadisin Aisha cikin Bukhari kitabul ilmi ya ce annabi ya fi hatta iskar da ke yawo a gari alheri. Kaga dai iskar da ke yawo a gari talaka na sha, mai kuɗi na sha. Mai kuɗi ma lokacin ya condition shi ya ɗimi a ɗaki sai ya fito waje yana shan ta talakawa. To annabi ya fi wannan iskar alheri. Sallallahu alaihi wasallam. Haka Aisha ta ce annabi ya fi iska da take yawo alheri. Ka duba mutumin nan ya zo da bakar magana ne, ya zo da zargi ne, ya ji jita-jita, amma da annabi ya gaya mai kalmomi masu daɗi ya musulunta. Sai annabi ya ɗibi raguna guda 100 ya bashi ya ce gashi ka yi guzuri. Me ya faru? Ba ƙauye yana zuwa ƙauye sai ya tsaya a badalar ƙauyensu. Ƙofar ƙauye kenan baka sani ba kai ɗan bariki. Ya tsaya a badalar ƙauyensu ya ihu. Aka ce lafiya aka taru. Ya ce ku je Madina ku musulunta wurin Muhammad, ku je Makka ku musulunta wurin Muhammadu. Fa inna Muhammadan yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqra. Muhammadu na kyauta kyautar irin mutumin da baya jin tsoron talauci. Yace kun ga kalmar shahada na faɗa kawai ku dubi tsaraba rago 100. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? To alherin annabi ya wuce da nan. Sallallahu alaihi wasallam. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? To ya jama'ar musulmi, da ka fara da'awa za a fara zagin ka, za a canza maka suna, za a yi maka sharri. Kar ka rama, ka ci gaba da da'awa. Fasda bima tu'mar. Allah ya ce ka doge ka ci gaba da abin da aka umarce ka. Wa arid anil jahilina, ka kau da kai game da wawaye. Shi yasa a ƙasashen Larabawa akwai makarantu da ake karantar da yadda ake da'awa, yadda ake wa'azi. Har digiri ake zuwa a yi digirin digirgir a dingire ka zama dokta a ilimin da'awa, kulliyatu da'awa wa usuluddini, Azharu Sharif, Jami'ar Islamiyya, ina ne Ainu Shams, ga sunan jami'o'i ko ina kaje sai ka ji kulliyatu da'awa wa usuluddini. Ya ake wa'azi, ya ake mu'amala da jama'a. Duk abin da suka yi maka sai ka haƙura, duk abin da suka faɗa a kanka sai ka haƙura, kai mai wa'azi ne. Da baka fara wa'azi ba, baka ɓarawa da kowa ba.
Ba ruwan kowa da kai, kowa na son ka. Kana fara wa'azi shikenan ran nan wani kawai tun baka zo wa'azin kanshi ba, yana sai da shinkafa ne, yana sai da wake ne, yana sai da gero ne, yana sai da dabbobi, yana sai da kaza ne. In ka fara wa'azi akan manoma sai fara jin haushin ka tun ba a fara akan na awo ba, saboda ka fara wa'azi. To sai ka haƙura, duk abin da za a faɗa ka karama, domin kai Allah kake wa aiki. Da mutane kake wayo, dan me za ka faɗa musu alheri? Ba ka ganin sarakuna ba su san kowa ya gaje su sai 'ya'yansu? Amma malami sai ya fito ya taɓa ɓatu yana faɗi ana zagin shi. Me yasa? Saboda aikin Allah yake, ba aikin uban shi yake ba. To wannan nau'i ne na jihadi jama'a. Sauran ɓangarorin jihadi da ya shafi jihadi da shaiɗan. Jihadi da shaiɗan shine ka rinka ƙoƙarin duk shubuha da shakka da shaiɗan zai saka maka a zuci, ka rinka ƙoƙarin kawarwa. Idan ta gagara ka kawar, ka rinka ta'awuzi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Jama'a mun gane? Na daga cikin nau'in shaiɗan, jihadin da za ka yi game da shaiɗan, tun kuɗe ainihin irin ɓarna da shaiɗan zai rinka saka ka kana yi. To ka yi ƙoƙari ka ga ka yaƙi zuciyarka, bakinka, gaɓoɓinka. To in ka tabbata haka, zuciyarka duk wata shakka da ya sa maka ka kawar. Kar ka sake bakinka ya faɗi wata muguwa ko wata baka daga cikin kalmomi. Kar ka sake gaɓarka ta aikata wani mugun aiki, to ka gama da shaiɗan in kai haka. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Jihadin kafirai da munafukai shi kuwa wannan nau'i nau'i ne shi ma. Na daga cikin jihadin kafirai da zuci, ka ƙi kafirci da zuciyarka, ka zo ka kira su zuwa ga addinin musulunci da bakinka, ka ɗibi dukiyarka, ka tashi kai da kanka kuma ka je ka yaɗa addini a inda kafirai suke. Jama'ar musulmi, abin tambaya, ko yanzu ana jihadin kafirai irin wannan? Daga inda Shehu Ɗan Fodiyo ya bar musulunci, ko an matsa da shi gaba, ko ko sai baya ma ya ci? Ku je jihar Kogi. Jihar Kogi tana daga cikin ƙasashen da ke ƙarƙashin mulkin Ɗan Fodiyo. Yanzu ridda suke ta yi mutanen ainihin Auci da wasu makamantansu. Me yasa? Ba a je an karantar da su addinin musulunci ba. Christian evangelist kuma suna can suna aiki. 'Yan mishan Kiristoci suna can suna ta yaɗa bishara. Har ya kai mana daga aikin da Kiristoci suke yanzu a Najeriya ta Arewa, suna tura 'yan Arewa Kiristoci waɗanda suke jin Hausa, kamar 'yan jihar Kaduna da 'yan jihar Filato da 'yan jihar Bauchi da 'yan jihar Adamawa, ana tura su ƙasar Masar da Iraki da Kuwait su je su koyo Larabci a hannun Kiristoci Larabawa, sai su zo su shiga ƙauyuka irin ƙauyukan da ke kewaye da ƙasashen Zaria da makamantansu, irin garuruka a ƙasashen Ikara da kewaye, garuruka da ke haka. Kirista ne, fasto ne, sai sa babbar riga da ya ciki da wando, ya yi rawani, sai ya riko carbi. Amma carbin idan kai ba natsuwa kake da ita ba, ba za ka gane carbin Kiristoci ne ba. Madadin carbinku da kuke sa ladan da liman da wace tsiya ne, su kuma cross suke sawa. Sai ya riko in ya shiga ƙauye da Bible amma na Larabci, sai a shiga da majabaki. A ce to an saba ane muku wa'azi da Alƙur'ani, to Ƙur'ani gaskiya ne. Ne mutanen ƙauye